Ga wanda yake so Allah ya saka soyayyen shi a cikin zuciyoyin halittu, maza da mata, yara da manya, su ji kawai suna son shi, wato sirrin farin jini na ban mamaki daga Annabi Muhammadu. Ko kuma a'a, fannin kasuwanci ne, kana so Allah ya dinga turo maka jama'a da abin hannunsu, to akwai wani sirri daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce wanda yake son haka, to sai ya lizumci karanta ya Rahamanu, ya Rahamanu, ya Rahamanu kafa 100 daidai, babu yawa, kullum. Wallahi, wallahi, idan ka fara wannan sirrin, cikin kwanaki kaɗan Allah zai ɗaukaka ka, ya baka jama'a da mabiya, maza da mata. Amma ba fa in ji ni ba, in ji Annabi Muhammadu. Cikin littafin Na'atul Bidayati wa Tausifun Nihayati, wanda Maulan Murgirgi ya bamu saboda Annabi Muhammadu.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Baka wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato abin da zan ce wa wannan mai bidiyon da kuka kalla kusa da ni, shi da ire-irensa, abin da zan ce da su shine idan za su yi bokancinsu, idan za su yi tsibbinsu, idan za su yi tsiddabarinsu, idan za su yi cuwacuwansu, su je can su yi tsakaninsu da Allah. Amma kar su kuskura su ce za su yi wa Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ƙarya, don matuƙar suka yi wa Annabi ƙarya, to za mu haska su mu nuna wa mutane cewa ƙarya suka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don Allah, riban me zaka samu idan kai wa Annabi ƙarya? Wallahi ko da duniya da abin da ke cikin duniya za a baka kai wa Annabi ƙarya, wallahi kai asara. Saboda yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya, wutan jahannama zaka tafi, wutan jahannama zaka tafi. Wallahi da za baka duniya da abin da ke cikin duniya kai wa Annabi ƙarya, baka ci riba ba, saboda jahannama zaka tafi. Manzon Allah ya ce: "Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari." Manzon Allah ya ce dukkan wanda ya min ƙarya da gangan, to ya tanadi gurin zamansa cikin wutan jahannama. Don haka akan abin da bai taka kara ya karya ba wanda zaka samu a nan duniya, wai ka zo kana shantama wa Annabi ƙarya. To daga ka ji wannan maganar ma ka san wallahi ƙarya ne. Duk wanda yake da alaƙa da maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya san wannan maganar ƙarya ne wa Annabi. To sai ba da wani reference na ƙarya, ya ce aina cikin littafin Na'atul Bidayati wa Tausifun Nihayati. Tun dai faɗa, ni na san wannan maganar ƙarya ne. Daga kajin kana da alaƙa da maganar manzo Allah ka san ƙarya ne. Amma dai sai na haƙura, na je na duba wannan littafin. Littafi ne mai shafi 340. Na bibi littafin gabaki ɗaya, na karatu istikshafiya. Wallahi daga littafin tun farko har ƙarshe ba za ka ga wannan maganar ba. Shi ma littafin dama ba abin da babu a ciki na ƙaryan, na cuwacuwan, na abin nan, tsibbun abubuwa dai ga su kala-kala a ciki. So amma da na bibiya sai na ga babu wannan maganar kwata-kwata a cikin littafin. Amma shi mai littafin sai ɗauko su sunayen Allah yana fassara su, yana faɗan duk wanda ya karanta su a adadi kaza za ba sa lada kaza. Shi ma mai littafin yana ta kawo da bidiyoyinsa. To sai ɗauko sunan Allah Ar-Rahmanu. Shi malamin, ga screenshot ɗin littafin, ga screenshot ɗin littafin a gabana, za ku gani a shafi na 245. Ga shi nan, ku taya ni karantawa. Da ya ɗauka sunan Allah Ar-Rahmanu, mai littafin sai ya ce: "Ar-Rahmanu dhur rahmatil wasi'ati fi dunya, wato alal mu'minina wa ghairihim." Allah shine mai rahama, rahamar sai na da faɗi a nan duniya ga muminai da ma waɗanda ba muminai ba. Sai ce wakila, yace wasu malamai kuma suka ce a ma'anan Ar-Rahmanu shine al-mun'imu bi jala'ilin ni'ami, wato Allah shine mai ni'ima wanda yake ba wa bayinsa ni'ima manya-manya, kal imani billahi, kamar imani da Allah. Allah sai ya ba wanda ya ga dama wannan ni'imar na imani da Allah. To wasu suka ce wannan shine ma'anan Ar-Rahmanu. To ku gani, sai ce wa man qala ya Rahmanu mi'a marra bi isri kulli fardin, yace duk wanda yace ya Rahmanu bayan sallan kowane farilla, wato bayan sallan farilla, kowane sallah na farilla mutum ya ce ya Rahmanu sau 100. Yace duk wanda ya faɗi wannan, kaga shi ma fa molanka, kaga shi dai gomma gomma bai wa Annabi ƙarya ba.
Yana da kawo molan kansa ne, bai wa Annabi ƙarya ba, yana tallata bid'arsa. Sai ya ce duk wanda ya faɗi wannan mi'a marra, sai ya ce me? Zala anhu annisyanu, zai daina mantuwa, wal gafla, zai daina rabkana, rabkana zai kau gabarinsa, wa qasawatul qalb, wato kekeshewan zuciya zai kau gabarinsa. Ina fata kuna bibiya tare da ni. Wa qasawatul qalbi, da wato kekeshewan zuciya zai daina, wa adamun qiyadu lita'a, rashin yi wa Allah da'arsa da rashin miƙa wuya wajen yi wa Allah da'a duk zai kau, zai zama mai wa Allah da'a. Sai ci wa wu'ina ala umuri duniya, kuma za taimake sa akan lamarin duniya. Kaga ya gama da Ar-Rahmanu ko, to sai shiga sunan Allah Ar-Rahimu, shikenan fa. Amma wannan ina da a ce ma mai littafin yayi wa ƙarya, da a ce mai littafin yayi wa ƙaryan da ya faɗi wannan, ya ce za a samu farin jini, za a samu jama'a, za a samu kaza, sai ce mai littafin Tausifun Nihayat ya faɗa. Ina da a ce ma mai littafin yayi wa ƙarya, amma ya san idan yayi wa mai littafin ƙarya abin bai zai karɓu ba, amma idan ya ce Annabi Muhammadu, to a nan ne mutane za su ɗauki abin da muhimmanci su ta yaɗawa kawai. Malam, saboda abin da bai taka kara karya ba, wallahi saboda ƙarya wa Annabi su a wajensu ba wani abu ba ne ko, wallahi sai shantama wa Annabi ƙarya, ya ce in ji Annabi Muhammadu, yana ta maimaita fa, ba in ji ni ba, in ji Annabi Muhammadu, sai dan ƙara wannan littafin. Kuma wallahi littafin da za ka karanta tun farko har ƙarshe ba za ka gani ba. Dama wannan magana daga kaji ma ka san ba maganar Annabi Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To muna fata Ubangiji Allah kare mu da yawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ƙarya. Allah kare mu da yawa Annabi ƙarya. Don haka wannan abin da ya yaɗa ƙarya ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bai faɗa ba. Muna fata ƴan uwa za a yaɗa wannan bidiyo ɗin saboda wancan ya yaɗu, mutane su gane cewa wancan maganar ƙarya ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kada mutane su ɗauki wannan ƙaryan su ɗauka cewa Annabi ne ya faɗa. Ubangiji Allah kare mu da yawa Annabi ƙarya. Ubangiji Allah tabbatar da mu kan tafarki madaidaiciya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.